Yi zanga-zanga loko da saƙo. Zanga-zangar ita ce ku yi ta ta lumana, ba zagi, ba duka, ba taɓa kayan mutane, ba cin mutuncin kowa, ba zagi, ba aibata, ba taɓa kayan gwamnati. Ku fito ƙwanku da kwarkwata kamar za ku yi maulidi a Kano yadda kuka saba, kamar yadda kuke zagaye a Ashabul Kahfi. Ku fito ku nuna duniya ba ku yarda ba, sai an hukunta shi tun da laifin ya tabbata, ko kuma a saki malamin ku Malam Abdul Jabbar. Wannan shine yanzu abin da ke gabanku. Ku fito, wannan shine abin da ke gabanku. Dan in ba ku fito ba a wannan karan da abin nan aski ya zo gaban goshi, to wannan shine lokacin da za a karya ku a Kano in kuka yi shiru, da ku Tijjana wanda 'yan Ashabul Kahfi da sauran mazaunan Kano. Ya tuba, tuba na da kyau, amma irin tuban da ya yi, ya ce an juya mishi magana, to the same da abin da Abdul Jabbar ya faɗa, shi ma ya ce ya tuba kuma an juya man magana, amma sai da aka yi masa hukunci. Tambaya ta ma ga gwamnan Kano, ga malaman Kano da kotun Kano, shin a wace irin kotu aka yi Abdul Jabbar aka yi mara hukunci? Kotun gwamnati ko kotun musulunci? In kotun musulunci ce, to akwai mai musuluncin, ba ni ba, ba kai ba, shine Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a wajen Allah shine musulunci, shine mai musulunci. To shin tambaya, akwai wata aya cikin Kur'ani da Allah ya ba da dama a yanke wa mutum hukuncin kisa ko wani hukunci a cikin kotun musulunci kuma ba da ayar Kur'ani ba? Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna fasiquna kafiruna. Duk wanda bai hukunci da abin da ya zama anzala ba, to shi kafiri ne, shi fasiki ne, shi azzalimi ne, in ji Allah. Na farko kenan. Na biyu, shi annabin da Allah ya aiko ya hukunci kafin ku ku yi hukunci, shin Allah ba annabi doka ko bai ba shi ba? Allah ba annabi doka. Wace irin doka ce? Shine Allah ya ce in sun zo wajen ka kai annabi, wa anihkum bainakum bima anzalallahu. Idan sun zo wajen ka kai musu hukunci kai annabi bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka. Wala tattabi, kada ka yadda ka ba annabi a hawa ahum, soye-soyen zuciyarsu, wa hazarhum, ka kiyaye su, an yaftinu ka, za su rinka fitinanka, an ba'ad ma anzalallahu ilayka, dan ka kai musu hukunci da Alkur'ani. To ashe an zo wajen annabi, to da Alkur'ani yayi hukunci. Gashi inji Allah, wa nihikum bainakum bima anzalallahu. Allah ya ce da annabi, afa ghayrallahi aftagi hakama, shin ga wani Allah kuke neman hukunci? A zartarwa da mutum hukunci, shin ga wani Allah kuke nema? Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, Allah ce litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ce mu muka saukar maka da wannan Alkur'anin da gaskiya, dan me? Litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci tsakanin mutane. Amma shi Abdul Jabbar, kaga littafin da aka ɗauka aka karanta, littafin Ashafa, shi aka karanta aka yi masa hukunci. To abin da nake magana a kai cewa kafin a rubuta wannan littafin annabi ya yi hukunci ko bai ba? To da me annabi ya hukunci? Kafin mai wannan littafin ya ɗau bayro da takarda ya rubuta, shin annabi ya yi hukunci ko bai ba? Annabi ya yi hukunci da me? Da Alkur'ani. To da haka hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar ya sa.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين، ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan la tu'addu wa la tuhsa. Allah ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa ya ce, inna lanansuru rusulana, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle kam mu ne za mu taimaki manzanninmu masu isar da saƙon tauhidi, saƙon Allah zuwa ga mutane waɗanda muka aika su zuwa gare su. Allah ya ce kuma banda manzannin ma za mu taimaki wanda suka yi imani, suka tsaya akan imani na gaskiya. Za mu taimake su a nan a rayuwar duniya, sai an ga nasara a hannunsu ido da ido. Wa yau mai kumul ashhad, da ranar alkiyama, ranar da za a bayyanar, ranar da za a tsayar da cikakke shaida. Allah, mun gode maka bisa ga alkawarinka na zaka taimaki manzanninka, zaka taimaki waɗanda suka yi imani. Wannan karatu haka yake. Mun ga taimako ido da ido da kai wa bawanka Lawan Triumph, ka da shi kunya daga idan waɗanda suke so su ga ya gajiya. Allah ta'ala ya ce wa kana haqqan alaina nasarul mu'minina. Allah ya ce tabbas ne gare mu za mu taimaki mu'mini. Yan uwa, a bayan Allah ta'ala ya yi albarka, ya yi taimako, ya yi agaji ga Sheikh Lawan Abubakar, ya samu nasara wajen ya ba da amsa bisa ga tambayoyin da aka yi masa. Ko da akwai waɗansu da ba su da kyakkyawan niyya a cikin kwamitin nan da aka shirya, sun yi wa Lawan Abubakar wasu tambayoyi wanda ba yin tambayoyin ba ne ni ya bani mamaki. A'a, da ka tambayi mutum kuma ya bada amsa, kuma ka kasa gamsuwa, ka kuma dawo da wannan tambayar, wannan shine inda rashin adalcin yake. Akwai wani Fadlu dan Almajiri wanda kowa ya ga rashin adalcin da ya yi a duniya, domin ya yi tambaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya taimaki bawansa Lawal Abubakar, ya ba shi amsa. Wannan lafaza guda biyu da kai amfani da su, lafazin dabba da lafazin kafirai, akwai wani malami da ya taɓa faɗin haka? Wato ita kanta yin tambayar akwai rashin adalci a kanta, dan ba zai yiwu ba dan mutum ya faɗi magana ka ce kwabo da kwabo sai an kawo maganar wani malami da lafazi irin nasa. A'a, a wani sikeli ya ɗora maganarsa? Wannan shine abin da ya kamata a yi mata tambaya, kuma shi ita ce tambaya ta ilimi. Amma bai gamsu da duk dalilan da ya kawo ba, ya karanta littattafai wajen 10 ya yi man wannan tambayar. Allah ya taimaki bawansa, ya ɗauko wata magana wacce Imamu Sakhawi ya kawo akan annabin Allah Shu'aib yayin da ake bayyanar da mu'ujizarsa. Wanda suke bayani akan mu'ujizarsa sai suka ce da ya kasance makaho ne ya dawo yana gani. Sai Imamu Sakhawi yake so ya kore wannan maganar cewa makaho ne ya dawo yana gani, wannan ba zai zama mu'ujiza ba, wannan magana ce rarrauna. Kaga exactly da abin da ake yabawa annabi Malam Lawan Abubakar yanzu yake so ya kore. Sai ya ce wannan magana ce rarrauna. Sai ya ce saboda me? Saboda ana samun ta a gama garin mutane. An samu da yawa a duniyar nan gama garin mutum da yana makaho ya dawo yana gani. Imamu Sakawi a wannan littafi sai ba da misali har kafirai an samu wanda suke da wannan. Kaga exactly abin da mallam ya faɗa. Inda wannan mutumin amsa yake nema salin alin, ba so yake kifar da Malam Abubakar ba, da wannan amsar ta ishe shi. Amma sai ya kuma dawowa da tambayar. Amma dai a nan gurin Allah ta'ala ya sa akwai waɗanda suke da adalci, suka ce wannan fa tambayar Ammar ya ba da amsa. Saboda ka in ka kuma dawowa da ita yanzu kamar muƙabala kake nufi kenan kai da shi. Wannan ya sa ya yi shiru, Allah ya kunyatar da shi. Haka kuma dattijo Awaisu Limanci, Sheikh Awaisu Limanci, shi ma ya yi tambayoyi irin nasa, duk da shi da aka bashi amsa bai ce komai ba, ya nuna ya gamsu. Kuma ba wani abu ba ne daman shi da ya shafi mas'alar direct. A'a, wai Imamu Ahmad me yasa ya tawakkufi akan maganar bai ce komai ba? Malam Abubakar ya ce ai wanda suka ce komai, abin da suka faɗa shine hujja, ba wanda ya shiru ba. Da abin da aka faɗa ake kafa hujja, ba da wanda ya shiru ba. Da waɗansu tambayoyi da su ba su da alaƙa ma da maudu'i, domin magana ce ta haihuwar shekarar haihuwar Imamu Sakhawi da wani abu da ya kama da wannan. To alhamdulillah, Allah ya fitar da Lawan Abubakar kunya, Allah ya fitar da ahalis sunnan duniya kunya. To jama'a, abin da ya biyo bayan wannan shine maganganu da kuma su 'yan bida'a suka koma suna yi a madadin su ce suna neman yafiya. Da muka yi wa Malam Lawan Abubakar ƙarya muka ce ya yi su'ul adabi ga manzon Allah, yanzu a gaban kwamiti ya bayyanar da hujjojinsa. Don haka muna neman afuwa gare ka ya kai Malam Lawan Abubakar. Ni da na kafe kyamara na zazzage ka na ce maka kaza, yanzu ina neman afuwa. Wai kuma sai suka sake wata hanya. Daga cikin abubuwan da suka riƙe, na farko akwai tambaya da shi wannan Fadalu dan almajiri wa shi Malam Abubakar: ina wani malami da ya faɗi wannan magana kwabo da kwabo? Sai ce Ibn Qayyim ya faɗa. Ka zo da littafin? Ya ce a wannan yana daga cikin littafin da ban zo da shi ba. To amma ko wancan littafi ba zo da shi ba, wannan magana da Imamu Sakawi ya faɗa ta warkar da waccan tambayar, ta warkar da waccan tambayar. Sannan ruwayoyi da ya kawo, hadisai daga Musannaf na Abdulrazak da wasu littattafan hadisi wanda suke nuna an haifi kafiran gasu da kaciya. Sannan ga bayani karara da yake nuna ga dabbobi ana haihuwarsu da wannan bakin ido. Duka wannan bayani ne fa wanda zai kwantar da hankalinka ka gane cewa abin da ya faɗa tun asali ilimi ne. Sai ya mata wannan tambaya, wannan littafi ban zo da shi ba, amma ga wanda ya wakilci wancan, magana ta ƙare. To wani sai ya makale a nan gurin, wai an ce da shi ya kawo abu, ya ce ya baro littafi a gida. Wannan da ya karanta, wanda ya wakilci wancan, bai gamsu ba. Inda za ka san abin ƙiyayya ce, ba ilimin ake nema ba, ba annabin ake karewa ba, a'a, wane ɗin nan dai sai mun tozarta shi. Saboda haka waɗansu sun makale a nan gurin, waɗansu kuma a cikin tattaunawar gaba ɗaya wai ba su ga wata gaba wacce ta burge su ba, ba su ga wani abu da suka gamsu da shi ba. A'a, daga ƙarshe da Malam Lawan Abubakar ya yi waɗansu lafuzza kyawawa na cewa wannan kwamitin shura iyaye ne gare shi, in sun ba shi shawara zai amsa. Wai wannan a nan gurin suka makale cewa tunda ya ba da haƙuri ya yadda ya yi laifi. To waɗansu kuma a'a, su fa abin da ma suka so, ana zuwa gurin kwamitin shura, kwamitin shura su ce a tafi a ɗaure shi, ko a tafi a kulle shi, ko kuma a hana shi magana, ko kuma duk abin da ya faɗa daga ƙarshe a tattara a ce ƙarya ne domin a tozarta shi. Don haka su kuma suka rinka ɗirkawa kwamitin shuran kansa ashar, ma'ana ba su gamsu ba. To ya za ka yi da ɗan adam? Mu dai muna ganin Malam Lawan ya samu nasara, kuma muna gode wa Allahn da ya bashi nasara, kuma muna kallon Malam Lawan a matsayin ko shakka babu ya fitar da al'umma ahli sunnan duniya kunya. Muna yi wa Allah godiya akan wannan. Abin da nake so in ce mana daga ƙarshe shine, bayan godiya ga Allah, surutai da suka biyo baya, kamar yadda ni ta faɗin misali, wannan surutai in ka ce za ka yi raddi a kansu, wallahi sai ka zamanto lokacin sallah ma ba ka da shi, ballantana na salati. Dole ka ga waɗansu maganganun ka kau da kai. To amma daga cikin maganganun da nake so in yi wa mutane, in bai wa mutane shawara a kai, in tsokaci a kansu, wani yana daga can garinsu yana kunno wuta Kano. Ku 'yan ɗariƙar Kano ya kamata ku hankalta, ku san me kuke yi.
Daga cikin wanda na gani yana ba da baiwa mutanen Tijjaniya da 'yan Ashabul Kahfi, shaidanin kogo, yana ba su shawara su yi zanga-zanga, su yi abin da za a kunto musu malamin su dole. To abin da ya fi komai abin mamaki akan shi mai maganan nan, shi fa a gurinsa duka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne. Hadisai waɗanda suka zo suka faɗi martaba da darajoji da kima da tsada da albarka irin ta ma'aikin Allah, duka a gurinsa ƙarya ne. Don haka inda kunya, inda da akwai ta ido, to wanda yake da wannan aƙidar, wannan bayanin da ake ba ruwansa a ciki. Don me? Domin magana ake amma sahawa malam ya sai abin da ya inganta da abin da bai inganta ba na cikin hadisai, shi kuma a gurinsa duka ƙarya ne. Me kawo shi cikin maganar? Amma yana daga can Kaduna yake gaya wa 'yan ɗariƙa da 'yan kogo shawara cewa su kama zanga-zanga babu ƙaƙƙautawa sai an saka musu malaminsu. Daga cikin abin da ya ishara zuwa gare shi, ba da ƙur'ani aka hukunta Abdul Jabbar ba, wai da littafin Ashafa aka hukunta shi. Domin haka, domin a gurinsa littafin Ashafa ɗin ƙarya ne. Yanzu ku 'yan ɗariƙa kun yarda littafin Ashafa ƙarya ne, bai cancanci a hukunta wani da shi ba? Abin tambaya kenan. Idan kun yarda littafin Ashafa ƙarya ne, in kun yarda Bukari ƙarya ne, in kun yarda Muslim ƙarya ne, in kun yarda Abu Dawud ƙarya ne, in kun yarda Tirmidhi ƙarya ne, duka waɗannan littattafan hadisi, ma'ajim da masani duka, in kun yarda ƙarya ne, to ga ɗan uwanku nan yana ba ku shawara ku yi zanga-zanga. Amma in dai kuna ganin martabar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mai ba da shawarar bashi da muhallin ya ba ku shawara ku yi zanga-zanga. Abu na biyu, wanda yake ba da shawarar nan, kun san aƙidarsa ɗan tatsine ne. Garin Kano bai taɓa gamuwa da, tun da aka kafa Kano, to garin Kano bai taɓa gamuwa da tashin hankalin da ya kai yaƙin Mai Tatsine ba. Duka da wayan mu aka yi yaƙin Mai Tatsine. Garin Kano bai taɓa ganin tashin hankalin da ya kai shi ba. Yau wani ɗan Mai Tatsine ne, almajirin Mai Tatsine, yana daga Kaduna ya fake a can ya laɓe, ku kuma yake ba ku shawara ku tayar da hankali a garinku. In garinku ya kama da wuta, da uwarsa da ubansa bassa nan, ku kuma iyayenku suna gurin. In garin Kano ya kama da wuta, 'ya'yanku da jikokinku suna nan, shi kuma yana can a Kaduna. Da shi wannan mai bada wannan shawarar da waɗancan yaran na Bauchi, kullum lafazin da suke faɗa, ku tayar da hankali, ku tayar da hankali. Daga ƙarshen zance shine su suna can a inda suke, ko kuma garinku ya kama da wuta. Ya kamata mutanen ɗariƙa da suke a garin Kano ku hankalta, kada a yi amfani da aƙida a mai da ku wawaye. Shi wancan yana garinsu da iyayensa da 'ya'yansa lafiya lau, da dukiyarsa ma yana nan lafiya lau, ko kuma yana zugo ku, ku zo ku kunna garin kuta, ku zo ku zagi shugabanninku, shi yana can yana girmama nasa. Ku zo ku zagi dattijanku. Yanzu waɗannan 'yan shura ɗin da aka zo aka sa, ko mun rufewa idan ka, akwai waɗanda ya kamata ka mutunta su. To yau wai saboda basu biya wa wani buƙata ba, ya zo yana zabga musu zagi, yana zabga musu ashar. Ko shakka babu wannan akwai wauta a ciki, akwai rashin tsari a ciki. Ya kamata mutanen Kano ku san me kuke. Ba da ahli sunna nake ba, domin su ma sha Allahu a da'awarsu babu maganar ai tawaye, a da'awarsu babu maganar ai zanga-zanga. Mu ba ma mu zanga-zanga ba, ma mu imani da cewa zanga-zanga tana daga cikin abin da musulunci ya yarda da ita ba. Ahli sunnan duniya bai yarda da wannan ba. Zanga-zanga ba ta cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da ita, bai yarda da ita ba, kuma ba za ta taɓa kawo wa mutane solution ba. Zanga-zanga, turawan duniya 'yan demokradiyya su suka koyar da mutane. Mu a aƙidar mu ƙarya ce, kuma ba addini ba ce ba.
To waɗanda ake so a koyawa ta zama addininsu su ne mutanen ɗariƙa. Ya kamata ku taka a hankali. Kowa ci gaban al'umma sai yake nema, kowa ci gaban garin sa yake nema. Ko ana daga nesa ana cewa da ku, ku zo ku kunna garin ku wuta, ku zo ku yi zanga-zanga a garinku. Daga ƙarshe ba zanga-zanga duka ce ake ambatanta ta lumana ta ƙare a ta lumana ɗin ba. Domin wannan magana da yake faɗa, kawai ya riga ya faɗe ta ne domin kar ya kama kansa a gurin jami'an tsaro, yake cewa ku yi ta lumana, amma fa ba ta lumana yake nufi ba. Kuma nawa ake fara zanga-zanga ta lumana, daga ƙarshe ta juya ta kuma ba ta lumana ba? Saboda haka wannan maganar ta wannan MB da yake harbo muku ita daga wani guri, ya kamata ku hankalta da ita kuma ku san menene matsayinsa. Daman shi yana daga cikin 'yan tayar da gindin duniya. In ga maka, duk ɗan tatsi ne, ɗan bala'i ne, ɗan neman faɗa ne. Mu mun gani a Kano. Da haka ga ɗan tatsi ne yana baku shawara, ku kunna garin kuta. In kun ɗauka ga kunan, in kun kalli maslahar a zauna lafiya shi ya fi. Ku bar wa masu ilimi su tattauna harkar ilimi kamar yadda kwamitin shura suka zauna da Malam Lawan ya faɗa musu suka gamsu. Ku bar maganar nan a haka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.